Da ɗaya daga cikin shugabannin wannan kasuwa da ke nan bayan tsohuwar FMC Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da su akan ƙorafe-ƙorafen da suke yi game da wannan hanya da ta biyo a wannan masana'antar su. Kuma wannan masana'anta, kamar yadda duk wani wanda ya tashi a garin Gusau za mu iya cewa ya san wannan wuri kuma ya san kasuwa ake yi. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malam, da farko muna son mu san sunanka.
Yusuf Alhaji Yusuf Muhammadiyya.
To, Haji Yusuf Muhammadiya, kasancewa kana ɗaya daga cikin mai shaguna a wannan wuri, ya kaji a lokacin da aka ayyana cewa za ku tashi ko kuma an ba ku notice ɗin kwana 3?
Wallahi akwai damuwa, akwai bakin ciki, kuma akwai fargaba. Saboda duk inda kake neman abinci aka nemi a raba ka da shi, dole hankalinka ya tashi. Magana ta gaskiya, mu wannan gwamnati mai adalci ba mu tunanin ta mana haka. Saboda ita gwamnati dai uwar kowa ce. Sannan shi irin wannan wuri, magana ta saboda Allah, mu kanmu da an san matsayin mu ga wannan wuri, wallahi da koyaya za a yi sai an ban mu wannan wuri. Saboda da daddare muna shan agaji ga mutane, muna taimakon mutane da mata masu zuwa asibiti. Yanzu haka ko wata 2 ba a yi ba, an zo an anshi waya gaban mu, mun ka kai agaji, limamin da ka ba mu sallah aka sare shi, ni kai na Allah ya tsare da an sare ni. Irin wannan mun shayi saboda muna kai dare. To muddin an ka ce ma dare yayi an ka wuce nan wurin, to akwai matsaloli saboda kowa ka ɗauki ƙafa. Mun sha samun wannan matsaloli, amma mu da ka zama layin mu mun ka sani wannan kenan. Sannan ita gwamnati uwa ce ga al'umma. Sannan a matsayin gwamnati akwai nauyi, akwai kasawa ga ka nemi alfarma ta kase ma. Don ko mawadaci Allah mai arziki, kana talaka ka je nema wurin shi, to da izinin Allah yana jin nauyin kase ma buƙatar nan. Saboda idan ka bar masana'antar ka koma wani wuri, za ka yi jinya. Da yawa mun sha gani wani sanadiyar karewa shi kenan, wani kuma sai illa masha Allahu. To bayan haka mu dai ba mu gaji ba. In akwai da za a yi, muna neman alfarma masana'antar mu dai ya zama muna nan. Saboda nan mun ka saba, mun daɗe, mun yi shekaru wurin. Wannan kenan. Sannan bayan haka shi irin wannan mun yi yawo gwargwado da sauransu, muna neman agaji waɗanda muke ganin suna iya mana, to sun dai muna bakin nasu gwargwado. Amma mun san shi gwamna uba ne ga kowa, uba ne ga talakawa, kuma jigo ne ga dukkan rayuwar da a ɗan jihar Zamfara. Saboda abin da ya samu muka ce haka, mun taɓa samun matsala ta gobara nan, muna tunanin ya za mu yi, wani hali za mu shiga. Lokacin wannan gwamnati da ta wuce ta zo ta duba ta ce to mu yi hankuri za mu ga saƙo. Da ta ce mu yi hankuri za mu ga saƙo, muna nan kwana ɗaya ga na biyu aka kira mu aka ba mu jari wanda ya kai miliyan ɗaya ɗaya, babu saƙo babu takarda an ka ba mu. To dalilin wannan cikin taimakon Allah muka gyara wurin, muka samu ɗan abin da muka aza muna ci gaba. To bayan haka sannan shi taimako irin wannan ba wai garin Gusau ɗaya ba, duniya za ta jiya. Don muna da abokan hulɗa kasuwanci Kano, mun ka je muna ba su labarin suna mana jaje, mun ka ce kun ji abin da aka suka ce to lalle wannan abin da aka yi duk Najeriya ba ma taɓa yin shi ba. Saboda gwamnati ta yi alƙawari cikin kwana ɗaya ga na biyu ta cika. To ba a taɓa ji ba sai wannan. To wannan abu ba wai mutanen Gusau ba, har mutanen Kano abokan hulɗar mu sun yi jinjina sun yaba ga wannan al'amari. Don haka in akwai yadda za a yi, in akwai yadda za a yi, mu dai muna son wurin kasuwanci mu gwargwadon hali mu ci gaba da nema, saboda mun shekara fiye da 30 da na wani abu. Akwai al'umma ciki waɗanda ka nema abinci. Sannan kasuwanci sirri ne. Wallahi akwai wanda in ya zo kasuwa ya zanna da mareci sai ya nemi 200 ko 500 ga abokin hulɗa shi ce ba shi je ya hau mashin ya je gida. To mutum na cikin wannan hali an zo an raba shi da nashi wuri. Shin Alhaji ina zai sa kanshi? In kai ka san kanka baka san wani ba.
To yanzu me kake son gwamnati ta muku?
Na farko dai gwamnati in akwai da za a yi, mu dai a raba wurin mu a ban mu. In kuma ya zama lalle dole sai mun tashi, gwamnati dole ne ke mata biyayya. Don ita gwamnati babba ce ga komi. Komi kuɗin ka ba kai ƙarfin gwamnati ba. Don misali abin zan baya yanzu, idan duk kuɗin mutum ya ce a waye ya ce yana son ƙarfe 5 a wuce ba ganin kowa, za a ce magana banza ce. Amma gwamnati in ta ce yau nan da awa 1 ba ta son ganin kowa saboda ƙarfin mulki irin nata, ba magana tambaya ko amsa, dole ka bibiya gwamnati. Don haka muna son gwamnati ta duba halin da muke ciki. Yanzu haka muna neman inda za mu zanna ba mu samu ba. Akwai wanda ko da ya samu bai da ma kuɗin da zai kama wurin, saboda shagon kariya ce. Idan hito sai ya anso na wani, ya anso na wannan, ya ci abinci, marice ya mayamma da wani. Don haka muna son gwamnati irin adalci na gwamnati a matsayinta na babba ta duba ta mana adalci, ta tallafa mana tallafin da za mu ce gwara da an kai.
Saboda muna gani ko mawadaci yake da gida, yana son gidan makwabci ne, in yana naira miliyan 1 yana sayan shi miliyan 5, kaga bai takura mai ba kuma bai cutar da shi ba. Shi zai ji daɗi ya je ya gina gidan nan miliyan 1 ko miliyan 2, kuma ya ci iyalin shi da sauran miliyan 3. Kaga wannan an ce gwamnati an kai. Don haka ita gwamnati ta yi da haka, kuma ta wuce haka, kuma ta yi ƙarin haka, kuma ta yi da haka, an sha gani. Don haka muna roƙon gwamnati wani mai adalci ta yi mana adalci, ta duba abin da ya dace ta yi mana a matsayin wanda ba za mu ce ba har mu haɗe mu kuma mu rayu da iyalinmu cikin aminci, mu samu damar riƙe iyalin mu su tarbiyya. Domin shi tarbiyya kana iya ta, amma sai da wadata. In ba ka da abin da ka tarbiyya da iyalinka, sai a waye gari ka ta yaron ka baka ma san inda ba, kuma dole ka bashi dama. Amma in kana ƙarfin arzikin da za ka riƙe yaron ka mai komi, dole ka ce ina yi, ina zashi. Da yawa mun sha ganin tarbiyya ta sha lalacewa akan rashi. Amma in kana da wadata, ka san inda yaron ka yi, ya san kana mai komi, ya san kana komi. To amma wannan tsari da muke ciki, saboda Allah, muna cikin wani hali da mu da iyalanmu, muna cikin wani hali da mu da iyalanmu. Don haka a duba a matsayin gwamnati. Mu mun san da an ce gwamnati magana ta ƙare, ƙarfin arziki ne, ƙarfin mulki ne. Mun san da an ce gwamnati magana ta ƙare, ba mu iya kiran kanshi gwamnati komai kuɗin shi wallahi.
To muna godiya.